Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفارع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Yan uwa shehanai da sharifai da malamai da almajirai baki ɗaya, al'umma annabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuma ga mu ɗauke da sirri na waton baƙin sirri za a ce, ko a ce mugun sirri. Sirri ne na ɗorawa, waton turawa maƙiyi aljani. Lalle sirri na turawa maƙiyi aljani, amma a ji tsoron Allah, kada a cutar da mutumin kirki. Insha Allah yanda ake yi shine za a sami hoton mutumin. Eh, hoton mutumin da ake so a turawa aljanin. Idan aka sami hoton shi, to za a rubuta wannan sakandami da aka gani mai kamar mutum haka a jikin hoton. Sai a naɗe hoton da baƙin zare, sai a binne a tsohuwar gidan tururuwa, amma da daddare za a binne. Wannan mujarrabi ne, lalle kar a yi wasa. To amma ana ajiye baƙin sirri ne saboda baƙin rana, musamman masu Yahudawa masu taɓa almajirai su je su yi duk abin da suka ga za su iya. Ko wani Bayahude ya cuce ka. To insha Allah aka yi wannan, lalle mujarrabi ne. Ga abin da za a rubuta kuma a lura. A cikin tsakiyar wurin rubutun nan gunda aka sa tabbat yada, to za ga an sa fulani bin fulanati. Sai kuma aka sa wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba, sai sunan narin zata lahabi wa mar'atuhu hammalatun haɗabi fi jidiha hablum min masadi. To gunda aka sa fulani bin fulanati, wato za ka sa sunan shi da sunan mahaifiyan shi a wannan wurin. Eh, sunan shi da sunan mahaifiyan shi. To lalle wannan sirrin a ji tsoron Allah, kar a je a yi wa wanda ba ka da haƙƙin shi, bai ma komai ba. Masha Allah, a nan muka zo ƙarshe.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.